Kiristocin Najeriya da na duniya gabaki ɗaya, yana da kyau su saurari abin da Donald Trump ya faɗa wa shugaban Kiristoci na duniya gabaki ɗaya. Yanzu yanzun nan ya yi masa barazana
akan cewa fa suna a shirye suke fa su yi bombing ɗin ma Vatican City. Vatican City inda Kiristoci suke zuwa suna yin bauta ne, kuma a nan duk wani shugaban Kirista yake mai suna Pope. Gashi nan da kuke gani, yayi magana ne, yayi kiran Washington da Donald Trump cewa akan yaƙi nan da suke a Iran, yaƙi ne wannan ta'addanci suke aikata, kuma yaƙi ne wanda suka fara shi ba ta cikin adalci ba, don haka su dakatar. Kuma ya nemi 'yan ƙasar Amurka Kiristoci akan cewa su maza su kira Congress ma yi musu magana akan cewa su yi maza maza su yi impeaching ɗin Donald Trump akan ta'addancin da yake aikata a ƙasashen Middle East. Abin da ya yi magana kenan, cewa 'yan ƙasar su kiran wayannan Congress ɗin nan su maza maza su fito da hanyar da za su yi impeaching ɗinsa. Shine fa Donald Trump ya masa da irin wannan responding ɗin, ya ce masa, "Kai mutumin nan, ka ja bakinka, in ba za ka support ɗin mu kai mana shiru, in ba ka ba za mu bombing ɗin ma Vatican City ɗin ita kanta kuma mu canja ka." A yadda ya nuna kenan yake maganar kenan ba. Saboda me? Saboda Pope baya goyon bayan ta'addancin da suke. Kuma ba ku sani ba, Pope ɗin da kuke gani shine shugaban Catholics Christians. Yawanci 'yan Catholics sun fi yawa sosai. Su kuma Donald Trump a ɓangaren da suke ma a cikin Kiristancin Evangelicals ne, su ne the worst of Christians, ina gaya muku Allah kuwa. Saboda duk su suke supporting irin wayannan 'yan Yahudawan da su wane ne. Wai fa duk a wannan ba da ke cikin shugaban cocin nan fa na duniya ba, wai duk fa akan ƙasar Israel ne. Kai ko kun san mutanen nan sun riƙe shi ne ta hanyar da dole ya san ba shi da mafita. Kun san ya aikata wani mummunan abu a baya a rayuwarsa, kamar yadda muka sani a irin su Epstein ɗin nan. In ba haka ba, ta yaya za ka zo ka wulaƙanta malamin ku na Kiristoci wanda aka sani a duniya gabaki ɗaya, babban mutum kamar wannan, ka gaggaya mishi maganganu saboda ya faɗi gaskiya, ka ji ɗaci babu rai, ka wannan ka ji ɗacin a ranka, shine za ka zo ka fito baki ka ringa magana irin haka. Su kuma Kiristoci da suke supporting ɗin Isra'ila, musamman ma na Najeriya da 'yan sassan Turawan yamma, to sai su gane cewa fa Donald Trump fa baya tare da Kiristoci fa. Gashi na ya tweeting ɗin cewa a shirye yake zo ya bombing ɗin ma inda suke yin bautar su. Kamar mu ne nan musulmai a ce mana a shirye ake a zo a bombing ɗin Madina ko Makka. Mu ne wajen bautan, ba Saudiya ba. Saudiya ba wajen bautan mu bace ba. Mu ai bombing ɗin ta inda za a Makka da Madina ba ruwan mu. To gashi nan dai abin da wannan Donald Trump ya faɗa, ya ce a shirye yake zo ya bombing ɗin Vatican City, duk dan akan saboda zaɓaɓɓen ubangijin nan Yahudawa, ko menene zai iya. To kusan cewa Donald Trump ba Kirista ne na gaskiya ba, Kirista ne a cikin Kiristocin ma ba za mu bai ma shigo hanyar Kiristoci ba, dan ma ba bauta yake zuwa ba. Dan wani irin abubuwan da ya aikata ba ka taɓa haɗa shi da Kirista na gari ba. Mun san akwai nagari, akwai ɓata gari, ko ba haka ba? Don haka sai ku gane cewa su waye masu son ku, su waye masu ƙin ku.